Da gaske ne haushin kare ba hana ɓarawo sata?
Eh, in ɓarawon ya shahara ba, karen ma ba zai haushin ba, sai danne shi. Ka san yanzu su duniyar nan mutumin banza da mutumin kirki kowa kintsawa yake yi.
Cewa sabon gwamnan jihar Zamfara Dauda ya ce yanzu haka shi da Abdulaziz Yari da minista Matawalle sun haɗa kai za su samar da ci gaba.
Ai yanzu tsaro zai yi sauƙi in Allah da za a samu tsaro a ƙasar Zamfara, a jihar Zamfara.
Alhaji Garba, tsaro bai zai samu ba kenan sai an koma APC?
A'a, kar kai min kazafi. Ni abin da na gaya maka, haɗin kai ya fi haɗa duniya ko su yanzu shi gwamna.
To dama a tsakanin su suke haɗa wannan matsalar tsaro a jihar Zamfara in na fuskanta kenan.
Saurara ka ji mana, idan ai ka ga da a juna musu suke ana wane laifinka ne, wane laifinka ne, ko ba haka bane? Gashi na a kafafen yaɗa labarai. To yanzu Abdul Aziz Yari a matsayinsa na jagora, kai minista Matawalle ministan tsaro ne, ga gwamna yanzu ba taruwa za su yi su kashe su binne ba su hana laifi. Ai ka ga da ba su da ikon da za su ce mu je mu zauna da gwamna a tattauna. Shi gwamnan nan da kansa ya fito ya ce ya san inda suke fita masu laifin nan, ya san inda suke. To yanzu
Amma dai ba ce lokacin da kura ta fara hangen inuwa a matsayin nama ya kamata a kai ta gidan ba zan karasa ba.
Eh, amma ta samu nama ai za ta warware. Duk mai neman abu ko zai samu da ikon Allah. Ita kura tun da abincinta ne nama, ko bata kashe ba sai Allah ya kashe ya bata. Ai ni na tsaye da wane, to bari tafi ka da shi. Kai ne Allah garin ku ne lokacin da kai Allah ya raya ka ba wasu ne suka tsaye da kai ba. Mutane sai gorin jaraba, ni na tsaye da wane ya ci zaɓe, kai ma tsaye da kanka ka zama shugaban ƙasar mu nan duniya.
Alhaji Garba, akwai abin da ke tafiya ba tare da kafa ba amma yana isa ko ina. Ka san menene wannan?
Maciji ne.
Eh.
To ai shi ne ba mu san kafarsa ba ko?
A'a, a da 'yan Najeriya ce kuma sun ce suna yin ta domin ku dawo ƙasa.
Ai ado 'yan Najeriya ba za ta canza Allah ba. Allah ka ban mun tunin bai koma.
Za ku ji cewa Garba Kore Kirikiri ya sake nanata ƙudurin cewa 'yan Najeriya ba jayayya sun san gaskiya, da haka har gobe suna layin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu, za su sake yi wa tsarin sa biyayya duba da irin ci gaban da yake samarwa.
To abokin aiki, ka san mun shiga aikin zaɓe. Wannan kwamituttuka da aka yi na zaɓe ina ciki kana ciki, an shiga aikin zaɓe. Yanzu maganar da nake maka, shiya arewa maso gabar suna can Gombe suna buga zaɓe. Shiya arewa maso yamma muna Kaduna ana buga zaɓe. Duk shiyoyinmu na Najeriya, ka san zaɓen shiya da ya ko? Aiwa mutane gwari-gwari, shugabannin shiya yau muke zaɓen su. To kuma a yadda muka tsara a jam'iyyar nan da yadda aka taso aka taho, to ana so kowa ya maimaita.
Ai ba an ce taro an taro amma ba armashi.
Ka saurara ka ji, ai daman aka ce abu ita in aka ce kaga in ba zawara za ta yi kome. Ai ba bazawarin da zai zo ai Kabiru. Ai lokacin da bazawara ta gane cewa da sabon gini gwara yaɓe, haka Bahaushe ya ce ko?
Ka ce sun za ta sulale ta koma gidan mijinta.
Eh, ta ce gidan uban yaya na zan koma. To duk wani bazawari sai ya rataye jakarsa ya kama gabansa. To ita wannan jam'iyya ta APC ta yi wa 'ya'yanta adalci, aka ce duk shugabannin da suke kai ba wanda yake da laifi.
Mustapha Sa'i na ka shi dai bai cimma sa'i ba.
A Mustapha Sa'i bai cimma sa'i ba. Ya ƙara ɗorawa a inda aka tsaya. To ai yayi abin da ya kamata ne. Ka gane shi halacci wani abu ne idan ka yi ai maka. Duk shugabannin nan namu na jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya da na shiyoyi da na jihohi, ai za ka kallace su irin rawar da suka taka wajen dawowa da mutane cikin jam'iyyun nan, ai ƙoƙarin su ne. Duk jam'iyyar da take da mutunci ai daga garin ku ake ganewa. Ta jawo wane ya dawo, amma in kana shugaba wane ya fita wane ya fita sai a ce to a canza ka baka da kirki.
Wato APC ta ɗora murhun rigima daga wannan rana kenan. Duk wanda buƙata bata biya ba ka san zai baras.
A'a, ba ma faɗa, ba duka ba zagi. Ya ta koma gidan mata ta koma gidan mijinta. Ba duka ba zagi. Duk wata rigima babu ita APC. Ai shi yasa baka ji ba a baya.
Na'am.
Wasu masu jiran mai bari su ɗiba cewa suke ku ƙyale su za su zo convention ne a nan za mu ɗebe mutanen su. Kai nan ba sarkin siyasa. Ka san karɓe gwamnonin nan ya hana wasu bacci. Duk inda ka
sani. Da kake magana Tinubu nan ma ga wani abun mamaki.
Eh, ba abun mamaki bane, menene?
Cewa aka yi shugaba Tinubu baya iya bacci saboda matsalar tsaron da ke damun 'yan Najeriya, in ji Abdullahi Yakasai, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa, kajo ta almara.
Abdullahi Yakasai gaskiya ya faɗa. Ai Tinubu ɗan adam ne mai rai ne, ya san bala'in hisabi, ya san ranar tashin alkiyama, ya san akwai kiyama. Duk abin da yake yi, wallahi ya san sai Allah ya tsaye da shi ya tambaye shi, wane ya mutu a lokacinka, wancan ta mutu a lokacinka.
Amma Alhaji Garba, 'yan Najeriya za su yadda da wannan zance a ce shugaban baya bacci?
To ya zai baccin kirki Tinubu a wannan masifa ta ƙasa? An kashe can, an kashe can. Kana ganin wannan abin ƙarami ne?
To amma an tambaye ka, Idan kura ta laifi aka bige da hukunta kare.
To ka tambaye ni, Kabiru. Oke, kura sai ta laifi sai aka haike wa kare.
Eh.
To ai karen yana da laifi, bai yi haushi ba da ta zo ɓarnar. Da ya yi haushi za a fito. Akan haka za a hukunta shi. Eh, kin haushi shi ba ranar zai yi haushi ba ya ce ga mugu.
Kai kana kallon 'yan Najeriya za su da yadda wannan zance?
To 'yan Najeriya, Allah na tuba Kabiru, guda nawa ne? Ba guda ɗaya bane 'yan Najeriya da aka sani? Su 'yan Najeriya suna ana gaya musu zancen banza ne? Mutanen da suke da wayewa wayewa irin ta ɗan Najeriya ko da zai yaudare su ne? Ƙaryar banza.
Ai ga Kwankwaso shi ma ya magana ta ban mamaki.
To ya ce me?
Ya ce falle ɗaya da alama ta ruɗar da wasu, in ji Kwankwaso.
Eh, akwai dalilin da yasa ya faɗa. Ka san tun da shi ya zama gansheka irin macijin da mai tasowa ya hana taron biki, ya hana taron suna. To shi dami ai mu roƙon da muke masa kullum, abin duk da ya shuka ya ringa haƙura, abin da ya girba shine rabansa. Ka shuka masara ka girba masara ka shiga da ita gida. Duk shuke-shuken da yake yi, Allah baya zalunci. Babu gurin da Allah ya zalunci Kwankwaso. Babu. Eh, ka tambaye ni mana.
Idan biri ya hau sama ya kasa sakowa ne zai ɗauko shi? Waye zai sako da shi ƙasa?
Wa ya hau da shi? Wanda ya hau da shi ba shi zai sako da shi ba. Allah ne ya hau da shi, Allah ne To ai ko da kansa ya hau, Allah ne ya hau da shi ko?
zai sauka.
Kuma yana iya hawa sama ya rasa lafiya, ba lalura ce ta rayuwa ba.
To yanzu ba ka tsammanin Kwankwason da ya ɗora Abba a jiya, a yau kuma ya balle ya bar shi, ya hau sama ya makalewa, zai sa mai tsanin samun nasara?
To da Abba da Kwankwaso duk bayan waye? Wane ya halicce su? Waye tsara musu rayuwa? Waye ba su iko? Waye ce su yi, waye ce su bari? Ai Ubangiji ne. Mu bari ka ji, Kabiru.
Na'am.
Duk duniya ka kiyaye Allah da ikon Allah. Kai dai ka kallaci rayuwa, abin da ta zo da shi ya zama maka ilimi.
Amma kai Alhaji Garba, in dai an yarda da wannan tsarin, me yasa aka koma APC ba yadda Allah yana iya bada zaɓe a ko ina ba?
Wa ya gaya maka Allah ne ba iya bayarwa aka koma APC? Ai Allah aka bi APC ba Allah ne yi APC yayi gwamnatin tarayya ba? Waye ya yi ta? Ba Allah ba ne?
To amma idan mai gudu ya tsaya ya ce tafiya ta gaji da shi, me yake so ya gaya wa mutane?
Zai huta ya kama ya ci gaba, tunda ya san bai kare tafiyar ba ko? Ai kaga inda duk zamu je mu dawo sai mun haƙura da kaddara. Ai Ubangiji ya gaya mana dama shi yake da lokaci, shi yake da zamani, kuma dan muna bin sa ba zai fasa jarabar mu ba. Ai ya faɗa mana daman ko? To ka tambaye ni, Kabiru.
Idan karen mai gadi ya bacci, laifin wane ne?
Laifin karen ne.
Eh.
A to kace yayi bacci, to ga mai laifi a tafi neman wani?
Yanzu haka shugaban karamar hukumar Buhari a Abuja, John Gabaya, ya koma APC kwanaki kaɗan da zaɓarsa a jam'iyyar PDP. Kajin da ake wa al'umma abin da ba sa ƙauna.
Haka ne daidai, ai jam'iyyar PDP ta ƙare. Ai sai kale abin da babu shi kaga in kana son ka gina rayuwarka, in ka samu jari ka sai kurar baro kana tura, sai Allah ya hore maka kuɗin da zaka sai tifa. Kabiru, sai ka zauna? Eh, ka duk wanda ka sani a duniya so yake ci gaba. Allah ka
To amma Alhaji Garba, gudu a cikin duhu ina za a je?
Inna duhun ya tsaya, ai to ba duhun ne ya koro ka ba ka shiga duhu? A wannan lissafi kai da irin tambayar ka ta yan jarida ai. Haka dole baka amsa gwargwado. Amma su ai
Kai ma baka tabbata ka ce daga duhu ne aka koma duhu.
A waccan tambayar da kai ai ba ta shafi wannan ba. Su waɗannan ai haske ne bisa haske. Ka gane? Duk wanda ya ci zaɓe a PDP ko wata jam'iyya tasa ya ga hasken APC ya faɗo, raya siyasarsa zai yi, so yake ta ci gaba, kar ya zauna a yi babu shi. Wannan mutane Allah ya muku albarka da kuke dawowa. Ku dawo, ku zo mu haɗu. Wannan shine gudu tare a tsira tare kai.
Alhaji Garba, da Allah in tambaye ka.
To bismillah Kabiru.
Da gaske ne haushin kare bai hana ɓarawo sata?
Eh, in ɓarawon ya shahara ba, karen ma ba zai haushin ba, sai danne shi. Ka san yanzu su duniyar nan mutumin banza da mutumin kirki kowa kintsawa yake yi.
To wai amma me yasa waɗannan gwamnoni sun yadda cewa Allah da ya zaɓe su al'umma suka zaɓe su a jam'iyyar da suke ra'ayi suke barinta?
Ba barinta suke ba fa dan dole dan su wulaƙanta ta ba. Barinta suke dan dole. Ai yanzu Kabiru, in kai sabon gida sai ka ce a tsoho zaka mutu? Dole ne? Mutum na duk wanda ka ganshi Allah ya masa arziki yana ƙaramin gida ya gina babban gida. Me yasa ba zai koma ba sai a mahasada?
Na baba, na baba, duniya almara.
Dan Allah dan Annabi wannan abin ku dinga kallon su a mazan kwarewa. Shugabannin wannan fa da suke kuka zai ɗauki misalin Kwankwaso.
Ai batu ne ma na cewa sabon gwamnan jihar Zamfara Dauda ya ce za ka shi da Abdulaziz Yari da minista Matawalle sun haɗa kai za su samar da ci gaba.
Ai yanzu tsaro zai yi sauƙi in Allah da za a samu tsaro a ƙasar Zamfara, a jihar Zamfara.
Alhaji Garba, tsaro bai zai samu ba kenan sai an koma APC?
A'a, kar kai min kazafi. Ni abin da na gaya maka, haɗin kai ya fi haɗa duniya ai ko? Su yanzu shi gwamna.
To dama a tsakanin su suke haɗa wannan matsalar tsaro a jihar Zamfara in na fuskanta kenan.
Saurara ka ji mana, idan ai ka ga da juna musu suke ana wani laifin ka ne, wani laifin ka ne, ko ba haka bane? Gashi na a kafafen yada labarai. To yanzu Abdul Aziz Yari a matsayinsa na jagora. Kai minista Matawalle ministan tsaro ne. Ga gwamna yanzu ba taruwa za su yi su kashe su binne ba, Su hana laifi? Ai kaga da ba su da ikon da za su ce mu je mu zauna da gwamna a tattauna. Shi gwamnan nan da kansa ya fito ya ce ya san inda suke fita masu laifin nan, ya san inda suke. To yanzu
Amma dai ba ce lokacin da kura ta fara hangen inuwa a matsayin nama, ya kamata a kai ta gidan ba zan karasa ba.
Eh, amma ta samu nama ai za ta warware. Duk mai neman abu ko zai samu da ikon Allah. Ita kura tun da abincinta ne nama, ko bata kashe ba sai Allah ya kashe ya bata.
To amma ba a tsoron tarihin da ya faru a jihar Zamfara?
To a duk Najeriya ilimi ne barin jam'iyya. Bari ka ji, Kabiru. Wai Atiku jam'iyyarsa nawa a iya zamaninka? Kwankwaso jam'iyyarsa nawa a iya zamaninka? Duk shugabannin da suke korafi gwamnoni sun bar jam'iyyu. Su jam'iyyarsa nawa, ba su aka kwaikwaya ba?
To amma ba ka tsammanin ciwon da ya kama Hassan ya warke, wataƙila idan Usaini ne mutuwa zai yi?
Ai su lokacin da suka yi nasu tsallaken an ga warkewarsu. Me za ba za a zauna? Kaga. Ka je gidan boka ka warke, ni sai in zauna? Wannan cututtuka na zamani ga sunan, ka je gidan boka ka warke, Garba shi kuma ya ce ba abin da zai sai.
Alhaji Garba, yanzu da an ce ana samun waraka a gidan boka, sai ka aje sallah ka ta kwanaki akalla 40 ka je gidan boka don neman waraka?
A Allah, misali aka yi, ba ci aka yi a bar sallah ba. Ai Hausa dai maka mai rikitarwa tunda mu yayan Hausawa ne ko?
Ha, Alhaji Garba, ko dai kana da nakada.
A to ko da faune da ni wata ran kai zai dafe ai tunda muna rayu. Idan mun tafi mun tafi, duk mutanen nan da suke barin jam'iyya ba wanda suka yi wa laifi. Hasada ake musu. Ita kuma hasada ga mai rabo taki ce. Ai ni na tsaye da wane, to barin tafan ka da shi. Kai ne Allah garin ku ne lokacin da kai Allah ya raya ka ba wasu ne suka tsaye da kai ba. Mutane sai gorin jaraba, ni na tsaye da wane ya ci zaɓe, kai ma tsaye da kanka ka zama shugaban ƙasar mu nan duniya.
Alhaji Garba, akwai abin da ke tafiya ba tare da kafa ba amma yana isa ko ina. Ka san menene wannan?
Maciji ne.
Eh.
To ai shi ne ba mu san kafarsa ba ko?
A'a, a da 'yan Najeriya ce kuma sun ce suna yin ta domin ku dawo ƙasa.
Ai ado 'yan Najeriya ba za ta canza Allah ba. Dala ka ban tunin bai koma. Eh, ba so kake ka bar Garba ko ba ka bar ma na faɗa.
Ai yau wata rana ya kamata a yi mana tafi.
Eh, ai ma tafi. Yau ai gaskiya dokin ƙarfe ce, kowa ya bata sai ya taɓi.
Dama an ce Alhaji Garba kai ma wannan mulkin fa ka fara sansane sansane, kana tausayin 'yan Najeriya.
Ni Najeriya sai Tinubu, ra'ayina ne, ba abin da zai sa Tinubu ya faɗi.
Allah ka ya kama ra'ayinka, kai dai kana ra'ayinsa.
Kwarai kuwa, a'a, ni ba haka nake nufi ba. Ni ban ce da kai haka ba. Ai ni ba na son kowa ya cutu, tunda ni ba na son na cutu. Ita duniyar nan abin da ka so mutane shi Allah zai maka aiko.
Mai girma Sanata Barau naka.
Sanata Barau na kowa.
Ana can dai a Kaduna wajen zaɓe.
Ai ana can ana fafatawa. Kuma ka san shugabannin nan na gaya maka duk sai sun koma kan kujerarsu. Mu ba mu da hasada a junanmu, muna son junanmu. Kuma ga sababbin gwamnoni su ma sun goye bayan mu. Ba su zo mana da fitina ba. Ai Najeriya sai Tinubu.